إلي أغيث عند قهوة رابه تبيت ترى إن كل بازق وسر يومه عند من وإلى السماء تزري بنور البوازق تصلي على خير الأنام محمد ويلقى عليك الأرض من كل دامك تنزل على الأكوان وامشي تقربا ومغرب ليلا في المسجد وبالي.
Na'am, alhamdulillah.
إلي أغيث عند قهوة رابه.
Shehu yake cewa Khalili ya ce badaɗi na arrus inda ƙahwata rabigi, ya ce ka sauka ka yi rurumi a nan ƙahwata rabigi. Sunan guri ne a nan, an ce a nan wajen Jufa yake, yawa a nan dab da za a shiga Madina. Ya ce to ka yi rurumi a nan, ka sauka a nan wajen. Tabitu tura'in najama, ka kwana kana mai kiyaye taurari daga dukkan wanda yake mai haske. Ma'ana dai ka kwana a wannan waje, ka kwana a wannan waje nan ƙahwatu rabigi. Na'am.
تبيت تراء النجمة.
Wasir ya ce ka tafi yau mahu a wannan yinin. Fa in tabillaka ƙubbatun, idan alƙubbatul hadara'u ta bayyana gare ka a wajen jihar sama
وين السماء تزري بنور البوازق
wadda haskenta yake wulaƙantarwa, yake dadisar da hasken nan na taurari, to sai kai salati ala khairul anami Muhammadin.
تصلي على خير
Allah kai mu.
آمين.
Na'am.
ويلقى عليك الحق.
Ya ce to za a jefo maka alhaƙu, wato sirri kenan, min kulli damigi, daga wanda yake mai rusa dukkanin wani hijabi. Daga nan kuma komai kuma za a jeho ma abin da zai rusa ma dukkanin hijabi. Alhamdulillah. Litanzir muje.
لتنزل عن الأكوان.
Ya ce sai ka sauka an la'akawari daga sirada, daga abin hawa kuma wamshi ka tafi a ƙafa takarruman don girmamawa.
ومرد حديدا.
Ya ce kuma ka turmuza kundukuginka fin rubu'i a cikin wannan gidaje wa baligi, ka kai mutuƙa cikin turmuza kundukukin naka, ka ɗauki fuskar ka ɗora a cikin wa'annan gidaje. Ya wato inda manzan Allah ya zauna, gudan da manzan Allah ya kaiwa da kawowa, wanda yake mafi ɗaukaka a jikinka, fuskarka, sai ka turmuza fuskarka a wannan waje.
صلى الله.
Yawwa, inda ma bai kai wannan waje ba, wajen da ake bin Allah a waje ake aikin alheri, za ga bayan Allah in sun je sai ga suna ɗora fuskarsu a wannan waje, suna jinjingina a wannan waje. To balantana kuma Madina inda manzo Allah ya kaiwa da kawowa a wannan waje. To Allah ka azurta mu da yin zuwa Madina.
آمين.
Alhamdulillah.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Alhamdulillah. Na'am. Ƙara annabi wasila, ƙara shau karama. Kuma alhamdulillah yan uwa mun ajiye karatu a yau, kamar yadda aka ajiye karatun a shafa, to duk an haɗa an ajiye, sai Allah ya kai mu kuma bayan maulidi. Allah sa mu maulidi lafiya, Allah sa mu maulidi lafiya. Duk inda za mu je maulidi, Allah sa mun fita mu je lafiya mu dawo lafiya. Duk inda za mu fita gabaki ɗayan mu na, duk inda za mu je maulidi, ko a garin nan ko ba a garin nan ba, ko a ina ne, Allah sa mu je lafiya mu dawo lafiya. Kuma duk inda za a yi maulidi kuma Allah sa a yi lafiya a tashi lafiya. Kuma irin abin da hadafi a cikin sha'anin maulidi, abin da ya zamo abin da ake samu in an zo gurin maulidi, Allah ya azarta mu da wannan abu. Yawwa, Allah kuma yan uwa kullum duk maulidi muna yin nasiha ga kawunan mu ga kuma yan uwa. Idan ka je gurin maulidi, ka san cewa ka zo guri ne, ka zo farfajiya ne gurin da ake ambatan manzon Allah. Saboda guri ne wanda mutum ya kamata ya yi ladabi, ya dinga shu'urin cewa yana tare da annabi, ya dinga shu'urin a cikin zuciya yana tare da manzon Allah. Kamar yadda su magabatan musu suka cewa ba ka zuwa gurin maulidi cikin halin gafala, ba.
Baka zuwa maulidi cikin halin gafala. Da yawa Shehu yana faɗan haka. To kada ka je gurin maulidi kai himmaka kawai shi nan abin da za a baka ka ci ka sha shi kenan, ka abin nan shine himmaka a gurin maulidi. A kada ya zama haka, ya zama himmaka ma idan ka je kai mai ebowa ne ka yi a hidimaka, ya fi ka gauna ka karɓa. Ya zama kai mai ɗaukowa ne ka miƙa, ya fi a ɗauka. Ya zama himmaka akan abin da za ka ci ka sha ne. In an ɗauko wani abu an baka, wannan wata farla ce Allah ya baka. To amma dai a zama shi makasadi na maulidin mutum ya san me ya kawo shi duk gurin da bugiran da ka je gurin maulidi ko yawwa, ya zama an zo ne waje ne don a ambaci manzon Allah, a girmama annabi. An sani kuma duk inda aka ce ana amfanin manzon Allah, ana girmama annabi, in dai za a faɗi annabi a wajen, to gurin ne da yake buƙatar ladabi. Yawwa, la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi wa la tajharu lahu bil qawli ka jahar ba'dukum li ba'd, la taj'alu du'a ar-rasuli ka du'a ba'dukum ba'da. Yawwa, in inda aka je ana kiran manzon Allah, ana faɗi sunan manzon Allah, waje ne da yake buƙatar ladabi, waje ne da yake buƙatar nutsuwa, waje ne da yake buƙatar kada ka dinga shouting, kana ɗaga murya. Yawwa, kuma kada figire na maulidi, wajen maulidi ya je mai mana gurin habaici. Yan uwa, musamman masu mu da muke a ba mu lasifika a ce wai mu yi magana, duk da ba cancanta muka yi magana ba. To kada wajen maulidi ya zame mana wajen habaici ko waje da za a zo a soki wane ko wajen fushi ko duk ba haka ba ne. A ka zo ne dan zatin Allah, dan manzon Allah, a girman shugaba sallallahu alaihi wasallama. Kuma yan uwa, shi sha'anin maulidi ta kowace fuska ana yin maulidi, ta kowace fuska. Idan ka samu dama kai mai tara jama'a ne, abin da ake so ka yi wani abu wanda zai zamo na ibada ne, ka nufa Allah da wannan abun don shukura da Allah cewa lokacin da manzo Allah ya bayyana wannan lokacin ya zo. Yawwa, kai wani abu na ibada don shukura da Allah cewa a wannan lokacin manzon Allah ya bayyana. To kaga sai kowa sai ka duba haƙƙinka me ya dace gare ka. Yanzu wanda yake mawadaci, wanda ya zama yana da wata wadata, yana da hali, yana da hali, to kaga wannan zancen ya tara mutane su karatu ba nasu ba ne. Kai aikin ka nemi almajirai, ka nemi mabukata, shi kenan ka taimaka musu da dukiya, ka nemi wanda suke masu buƙata ka taimaka musu, wannan maulidi ne a gurinka. Yawwa, wanda kuma yake almajiri, shi kuma daman karatu ya sani, shi kenan sai tara mutane ta karanta musu sufofin manzon Allah, ta karanta musu, ya ta magana akan yadda za a girma manzon Allah, ya ta masu masaffa kuma su ta karatun alqur'ani, makaranta alqur'ani. Yawwa, ta karatun alqur'ani. Wanda kuma yana da hali, shi kuma wannan taimaka al'umma. Yawwa, ya zamo wanda suke mabukata su san cewa maulidi ya zo. Wanda suke mabukata, in mutum yana cikin halin rashi, ya zama in maulidi ya zo ya zama kowa ya wadata saboda annabi, a san cewa Rabiul Awwal ya zo. Ya dace mu ɗauki wannan. Yawwa, an ce haka mu haka Shehu Man Tijjani na 'yan mota yake ranar maulidi, baiwa, a ba da riga, a ba da kuɗi, makota a ta aika musu, muridai a ta ba su. Yawwa, da sahabban su yi ta ba su. Har Shehu nan ya ce mana duk ranar maulidi Shehu Man Tijjani 'yan mota yana aiko masa riga shi kansa da abubuwa na aike. Idan mun duba Maulana Shehu Alfatai, za ga abin da yake mun je Maiduguri, 'yan balan 'yan balan ake tarawa na kuɗi a bawa sharifai, a bawa mabukata. Wani ya je ba kuɗin motar ba kaza, a ɗauko kuɗi a baka, a baka abinci. Haka za ga ana ta zuwa ana dawowa aljihu a cike. Yawa, wani abin da yake kai shi kenan, kaga ya san cewa Rabiul Awwal ya zo. Aka yawa, balantana ka je Kaula, yadda za ka kuma irin baiwar da suke a ba wannan, a ba wannan, a ciyar, infaki, ai wannan. To mu ma dace mu ɗauki irin wannan. In maulidi ya zo, kowa kuma gwargwadon ƙarfinsa zai yi, gwargwadon yadda Allah ya hore masa, ka miƙa ka bayar, ka miƙa ka in gidan gajiyayyu ne, gidan marayu, shi ma a je a kai musu agaji. Makota ne, ya zamo ka duba ga makotanka suwa suke cikin halin buƙata. In maulidi ya zo, san cewa maulidi ya zo, ai ta baiwa, ai ta bayarwa. Yawwa, wanda kuma ya zamo shi kuma bashi da halin, to yi daidai gwargwadonsa. Yawwa, wanda kuma ya ce shi kuma almajiri karatu ya sani, ya tsaya ya karanta, a faɗi siffofin manzon Allah, a karantar da mutane akan sha'anin annab, ai nasiyoyi. Amma musamman a halin yanzu da mutane ana cikin buƙata, musamman a halin yanzu duk mai hurɗa jama'a ya san irin buƙatuwar da mutane suke ciki. Yawwa, ko jiyan nan ni na ga haka. Yawwa, kan in bar zawuyan nan, irin abin da na gani.
Wanda ba jama'a ba a nan ake tare da su ba, mutum zai ma waya gama irin halin da yake ciki. Akwai wanda ya mun waya ma, ina jin kukan yaran ma, ina jin kukan yaran wallahi. Je wani haka ya mun waya, ina jin kukan yaran, ba abin da za a ci. To yanzu wannan ai ka ebi kuɗi ka bashi ya fi mu tara mu man mu ƙoshi mu daɗa tara wa kanmu mai ta almubazzaran da shi. Ya fi ka ɗauka ka bashi a ɓoye ma da niyan maulidi, ai ya fi ko? To irin wannan yan uwa za mu dinga tunawa da Allah. To kuma ɗaya fa kenan, haka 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 ake a zamanin yanzu, ana cikin garari wallahi. Yawwa, shi yasa muke kira da masu hali, musamman da mu almajiran, kowa gwargwadonsa a cikin watan nan na maulidi a kai matuƙa cikin infaki da taimakawa bayan Allah. Yawwa, a cikin abin da za a kai shi wani maulidinsa sai ya kai shi naira miliyan 1. To ka duba ka gani, wani ma zai zo maulidin na ƙarshen ta a ƙasa, daga ba kuma zai tafi haka, zai yanki cikin dare cikin kulokuna da menene. Wani kuma makotansa gashi nan suna cikin halin buƙata ko jama'a ko gasu nan dai. To a taimaka al'umma. In maulidi ya zo, a san cewa watan rahama ya zo, a san cewa watan sarkin baiwa ya zo. Kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ajwadan nasi wa ajru ma yakunu fi ramadana. Yawwa, to in ramadana muna baiwa, muna baiwa, manzo Allah yana baiwa a cikin ramadana. In rabi'i ma ya zo, to mu kwatanta shi ma mu ta baiwa, a dinga taimakawa al'umma. Nan sirrin maulidin yake malam. Yawa, Allah sa mu dace, Allah biya mana bukatunmu, labarkar sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah. Na bismillah.
Waɗannan nasihohi da muka ji daga gurin halifa ya kamata ya zama wajibi 'yan uwa a yi ƙoƙari a dinga ɗabbaƙa su. Kullum muka yi karatu a nan, shehi yana cewa idan aka yi karatun nan ba karatun jarida ba ne, karatu ne wanda ake so a dinga aiki da shi. Yanzu kaga an yi maganar shugaba alaihi salatu wassalamu idan ya je masallacin idi, in ya bi ta wata hanya sai ya canja wata hanya. Kuma ma a daidai shekarar sai halifa ya tuna min da shekarar da Shehu radiyallahu anhu ba a samu wannan larura ta kafan nan ba, ina hayyan wa afiyan ɗinsa. To mun samu dama wannan shekara mun bi Shehu radiyallahu anhu masallacin idi. Saboda haka da muka tafi daga nan muka bi ta Mandawari, aka miƙe tsawon titin nan, aka shiga masallacin idi muka yi sallah. To da aka idar sai muka shigo ta cikin zage. Tun da muka so mu tafiya ba mu ga titi ba da muka shigo lokon nan. Lokuna lokuna shehi yake bi, muna bin sa da sauri sauri da gudu gudu haka ake yi. Sai da muka dawo hannan ba mu hau kan titi mun yi doguwar tafiya da ta kai daga nan zuwa bakin titi ba. To kaga wannan shine aiki da ilimi kenan. Kuma sannan ga maganar infaƙin nan da halifa yi, muhimmiyar abaci, kuma da maganar tunatarwa da taujihi a gare mu kan al'amuran da ya shafi ladabi tare da annabi lokacin maulidi. Duk abin da in ka zo za ka yi maulidi a cikin program ɗin da za ka gabatar, ka duba ka ga wanne ne kake ganin akwai ƙura a ciki, ka cire shi. Ka tabbatar da duk abin da za a yi a gurin maulidinka abu ne wanda zai yadda da Allah, zai yadda da manzan Allah. Wannan haka shehi yake gaya mana kulli yaumin idan watan Rabiul Awwal ya zo. Wannan kuma ciyarwa da infaki wajibi ne a cikin Rabiul Awwal da kuma wajen Rabiul Awwal. Ko wani bawan Allah haka ya gaya min, ya ce idan Rabiul Awwal ya zo, idan yana da kuɗi, to yadda yake farawa daidai gwargwadon ikonsa sai ya tafi tashan mota. Duk motar da ta tashi sai ya kira direban, sai ya ce duk na cikin motar nan yau nawa ne kuɗinsu gaba ɗaya? Sai ya biya musu baki ɗaya, ya ce a gaya musu Rabiul Awwal ne ya kama shi sa shugaba ya biya musu kuɗin tafiyan nan na yau. Mota mota, daga nan sai ya tafi asibiti, sai ya je wajen da ake biyan kuɗin magani. Wajen biyan kuɗin magani, idan ka san an likita ya duba ka, za a rubuta ma kuɗin maganin a ce ka je ka biya. To shikenan sai ya je wajen da za ka zo ka biya kuɗin maganin.
Da ka miƙa kati sai ce ba kuɗinka nawa ne, sai ya biya ma. Sai a gaya maka shugaba lokacin zuwan manzan Allah ya zo. Haka haka iya gwargwadon ikonsa ya ce in yayi shi kenan, kuma sai baɗin Allah ya kai. To ya kake ganin arzikin wannan? Allah ba zai tsaye da shi ba. Allah zai ta ƙara masa arziki. Allah zai ƙara masa arziki. To wannan duka abin da halifa ya tunatar da mu a kansa, kuma kaga ya ta'allaka sai da samu. Liyun fiq zu sa'atin min sa'atihi wa man qudira alaihi rizquhu falyunfiq mimma atahu Allah. Saboda ƙarfin infaki, ko baka da shi Allah ya ce iya abin da na baka kayi da shi din. Kar a zo ana liyun fiq zu sa'atin min sa'atihi, galibi a nan ake dakatawa. To akwai wa man qudira alaihi rizquhu, wanda Allah ya ce na takura masa arzikin nasa, na bashi ɗan kaɗan, tsarin Allah ne. Amma fa ya ce kullum numiddu ha'ula'i, da wanda na bawa da wanda ban bawa ba, Allah ya ce ni dai a gona abu ɗaya ne. Amma dai Alhaji Abba ya gaya min, ya ce dan Allah ka gaya masa ni a tura mun ɗan a bani, ba na son a sa ni a layin man ƙudir alaihi rizquhu din. To haka ne kuwa. Duk wannan abubuwa yanzu ka duba in shehu zai shi Maiduguri, kayan da ake tafiya da su daga nan a je a kai don zatin Allah kurum. Can ma kuma aka je al'umma ake rabawa. Can ma shi ma wanda aka kai wa ɗin, har ma shi nan yakan gaya mana ce an ka ɗanka kaya 50 a maulidi, to ba kuma dan fare su za ka yi ka ci gaba da sawa ba, duk ɗebo su za ka yi ka rabar da su. Tashin hankali kuma kaji wani guri kuma da aka shiga, saboda Allah ake nufi da lamarin kuma. Duk wani abu da kuma zuciyarka za ta dinga rayuwa da shi tana jin daɗi, an bi ta kuma an raɗe ta a gurin shi ma. Ya ce ka ɗebo wannan kayan duk ka raba wa al'umma gaba ki ɗaya. Shehu nan akwai shekarar da duk rigar da yake da ita sai da ya bayar da ita. Sai su waye ba su samu ba, sai su wane ce to an jima in na samu kuɗi sai in bayar aje kasuwa su ma a sassiyo musu a basu. Wannan aikin shugaba fa kenan malam. Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya saka musu da alkhairi. Khalifa Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya saka musu da alkhairi. Waɗannan majuhudat da ake tabbazawa da wannan addu'o'i da aka yi da za a yi ta tafiya guraren maulidi, to Allah ya sa mu je lafiya mu dawo lafiya. Khalifa sai a yi kwana da kwanaki, wata ran ma ba a gida, a buga gabas a buga yamma, duk saboda manzan Allah. To wannan ba ƙaramin alkhairi ba ne. To muna roƙon Allah ya sa yadda za a fara wannan hidimomi lafiya, Allah ya sa a gama su lafiya. Allah ka samu nufi Allah da su, Allah ka samu nufi Allah da su, Allah ka ba mu hasken manzan Allah. Wannan zawuya tamu Allah ya raya mana ita, dukkan sharri da bala'i Allah ya ɗauke wa zawuyar nan, Allah ya ƙara haskaka mana ita. Shehu Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya saka masa da alkhairi. Irin halaye na karamci na sha'anin shugaba da muka gani a gurinsa, Allah ko dai da ba za mu iya 100% ba, Allah ka sa mu kwatanta, Allah ka sa mu dinga kwatantawa, Allah ka sa mu dinga kwatantawa. Allah ya ba mu ƙaunar juna, Allah ya ba mu ƙaunar juna, albarka shugaba sallallahu alaihi wasallama. Allahumma inni as'aluka wa atawajjahu ilayka bi nabiyyika nabiyyir rahmat ya sayyidi Muhammadu, inni atawajjahu bika ila rabbika an yaqdi Allahu jami'a hawaijina. Allahumma fashabbihu fina bijahi indaka. Allahumma hasina qibatana fil umuri kulliha wa ajirna min khizyi dunya wa adhabil akhirah wa tawaffana muslimina wa alhiqna bis salihin. Ya hayyu ya qayyum bi rahmatika astaghisu. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.